بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. Wanda suka karbo wannan hadisin daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Aba Dharrin ne da kuma Abdurrahman bin Mu'adh bin Jabal. Aba Dharr ya musulunta, yana daga cikin wanda suka musulunta kan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A lokacin sanadiyan musuluntarsa kuwa, ya ji bayanin cewa mu annabi ya zahara, annabi ya bayyana a Makka, sai ya turo da ɗan uwansa ya je Makka ya bincika wannan ɗan, ya bincika labarin nan. Ya je Makka ya bincika labarin nan, ya koma sai ya tambaye sa ya ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Na sami mutum yana maganan cewa shi annabi ne, kuma yana kira zuwa makarimul akhlaq." Sannan kuma sai ya ce, "Me mutane suke ce a kan shi?" Ya ce, "Mutane suna cewa shi sha'iri ne, suna cewa shi masihirci ne." Sai ya ce, "Wallahi shi ko akwai alaman gaskiya tattare da shi, wato gaskiya yana tattare da shi, wato wallahi shi yana da gaskiya, su ne mutu, su ne wanda ba su da gaskiya." Ya ce da ya ji haka sai ya tashi ya kama hanyar shi ya je Makka. Ya kama hanyar shi ya je Makka, yana shiga cikin Makka kenan sai ya tambayi wani daga cikin mutanen Makka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya fahimci mutum ne wanda yake bukatan ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka auka masa, wato suka faɗi a kan shi suna masu dukansa, har aka zo aka ƙwace shi. Ya zonna a cikin harami kusan kwana 30, bayi da abun sha, bayi da abu da yake ci, wa innama yana shan ruwan Zamzam ne. Wannan ruwan Zamzam da yake sha ɗin nan da shi ya rayu har kwana 30, ya ce shi ne abincin shi, shi ne abun shan shi. Dama ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce, "Ma'u Zamzam lima shuriba la." Yana zaune a cikin wannan halin nan sai wata rana ya haɗu da Sayyidina Ali. Sai ya fahimci wani abu. Sayyidina Ali ma ya fahimci bukatan wannan mutumin nan ya haɗu da manzon Allah, har ya furuta mishi hakan. Bayan Sayyidina Ali ya tabbatar da cewa wannan da kyakkyawan niyya ya zo, Sayyidina Ali ya ce masa, "Ka biyo ni na kai ka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama." Sai ya bisa suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa sharadi cewa idan ya kalli mutane wanda suna da mugun hali, zai zonna ya yi wani kamar yana gyara takalminsa, to a lokacin nan ya sani cewa ya daina binsa, wato ya yi gefe, ya yi taka tsantsan, saboda kada su fahimci cewa yana bukatan haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, domin idan suka fahimci haka Za su gallaza mishi azaba. Da ya je ya shiga haka har suka isa wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana shiga wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi musulunta, ya karɓi kalman shahada. Sai ya fita cikin wato mutanen Makka, cikin harami, ya yi i'lanin musuluncinsa, ya faɗa da ƙarfi: "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah." Sai suka tashi suna masu dukan shi. Sai Abbas, ammin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zo yana hana su, yana kuma tunatar da su cewa ku ba ku san cewa kuna da kasuwa, kuna fita kasuwa, kuma hanyar kasuwanku nan Ghifar ne, garin shi Abazar kenan. Kuma kuna ganin idan kun kashe shi mutanensa ba za su ɗauki fansa ba? Kuna ga idan kun raunata shi mutanensa ba za su hana ku fita fatauci ba? Sai suka dakata, suka ƙyale shi. Sayyidina Abazar ya koma wajen mutanensa. Bayan hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka zo da mutanensu, suka zo kuma da mamansu suka musulunta, wato mamarsu da sauran mutanensu suka musulunta a hannun Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shaida masa cewa shi mutum ne mai gaskiyan magana, wato mutum ne mai gaskiyan gaske, shaida daga wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kasance bayan intiƙalin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin sahara yana mai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da shi da iyalansa, wato sun nesanta daga cikin gari. Har wata rana lokacin wafatinsa ya iso, yana cikin halin wato wafati, yana cikin halin wato barin duniya, matarsa ta fashe da kuka. Sai ya ce mata: "Me yasa kika fashe da kuka?" Sai ta ce: "Taya ba zan fashe da kuka ba? Ba mu da likafani da zai ishe ka, muna cikin wannan saharan, babu mutane da za su taimaka bayan wafatinka wajen binne ka." Sai ya ce: "Albishir naki, ki kwantar da hankalinki, ai na ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mutane wanda ni ma ina cikinsu cewa ɗayanku zai mutu a sahara, wasu muminai za su zo a halin suna wucewa su sami ko kuma su halarci lokacin wafatinsa, su kasance masu masa likafani kuma su kasance masu masa sallah." Sai ya ce: "Kawai ki fita waje kina gani har izuwa wannan lokacin nan," saboda wannan mutane da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu magana, ya ce ɗayansu haka zai faru da shi, ga baki ɗaya sun rasu, kuma sun rasu a gidajensu ne, saboda haka ni ne wanda wannan abun zai auku da ni. Sai ta kwantar da shi akan wato tarin ƙasa, ta leƙa, bayan ta leƙa ta ga ba mutane, haka haka har wani leƙawanta ta samu mutane, sai ta gaya musu: "Gashi gashi sahabin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abazar shine ya zo yana cikin hali na intiƙali, kuma ga hali da suke ciki." Sai suka shiga mishi, aka samu daga cikinsu wanda zai ba da likafani da za a masa kafance shi da shi. Aka bayan rasuwansa aka masa wannan likafanin, suka masa wannan sallah, suka masa sallan jana'iza. Haka lamarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana sanar da shi abubuwa kan faruwansu, sai gaya wa sahabbansa, kuma a sami haka, kamar yadda wasu abubuwa da ya faɗa wanda ba su faru a zamanin can ba, gashi ana ganin su a zamani. Duk wani bishara da duk wani abu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa yana zuwa, to lalle lalle wannan abun nan yana nan tahe, lalle lalle wannan abun nan yana kan hanya. Saboda haka mu sani daga cikin abun da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana gargaɗi, ya yi mana ishara a kai, ya yi mana wato ya ja hankalinmu a kai, akwai alamomin kiyama wanda ya yi mana bayanin zuwansu. Saboda haka mu kiyaye, mu bi dokoki da sharuɗa da gargaɗi da nasiha na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin samun tsira daga fitintunun nan. Daga cikin kuma wanda suka rawaito Hadisin wato suka karbo shi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai Mu'adh bin Jabal, wanda ya musulunta shekara yana mai shekara 18. Ya kasance mutum ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kaunansa sosai. Har wata rana manzon Allah ya furuta ya ce mishi, "Ya Mu'az, ni ina kaunarka." Sai ya ce, "Ya Rasulallahi, haka zalika nima ina kaunarka." Wannan ba duka sahabbai bane suka sami wannan manzila ɗin nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa nasiha da nasihan shi cewa kada ya bar kiran wannan addu'an kowane bayan sallah. A kowane bayan sallah ya kasance mai faɗin "Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika." Manzon Allah ya bashi wannan addu'an nan bayan ya bayyana mishi cewa yana ƙaunarsa. Ya basa wannan addu'an nan kuma ya ce mishi yana yin wannan addu'an nan kowane bayan sallah. Kenan ana buƙatan mu da yin addu'o'i a bayan sallah. Wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Ahmad da Abu Dawuda da Nasa'i da Tabarani duka sun rawaito su, har da Alhakim. Sannan akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura shi Yaman, ya aje shi akan wato wasu daga sahabbansa muhajirai da ansarawa, wato ya yi sa jagora a kansu. Manzon Allah ya fita yana raka shi, yana raka shi, shi yana kan dokinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya a ƙasa, yana mai yi masa nasiha, yana kuma roƙon masa Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da ya zo ya gama raka shi, ya tashi komawa, ya roƙan masa Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye sa kudu da yamma, gabas da arewa, wato ya kiyaye sa gabaninsa da bayansa, kuma ya kiyaye sa hagu da dama, ya kiyaye sa sama da ƙasa, kuma ya kiyaye sa daga sharrin mutane da aljannu gabaki ɗaya. Wannan addu'a ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi wa Mu'adh bin Jabal bayan ya naɗa shi jagora ga salihan bayin Allah, sahabbansa wanda ya tura su zuwa Yaman. Akwai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Mu'az a hadisi da Anas bin Malik ya rawaito shi, wanda Abu Na'im ya ambato sa, ya ce masa cewa, "Ya ka wayi gari?" Sai Mu'az bin Jabal ya ce, "Asbahtu mu'minan," wato na wayi gari mumini. Sai ya ce, "Inna li kulli qawlin misdaqa wa li kulli haqqin haqiqa, fama misdaqu ma taqul?" Qala, "Ya Rasulallah, ma asbahtu sabahan qattun illa dhanantu anni la umsi, wa ma amsaytu masa'an qattun illa dhanantu anni la usbih, ولا خطوت خطوة إلا ظننت أني لا أتبعها، أي لا أتبعها أخرى، وكأني أنظر إلى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها ومعها نبيها وأوثانها التي كانت تعبد من دون الله، وكأني أنظر إلى عقوبة أهل النار وثواب أهل الجنة. قال: عرفت فالزم. A cikin wannan hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Mu'adh, "Ya ka wayi gari?" Mu'adh ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, "Na wayi gari mumini," wato na wayi gari cikin imani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kowane magana tana da abun da yake gaskata ta, kowane magana tana da haƙiƙar gaskiyarta. Menene gaskiyan abun da kake faɗa? Sai ya ce, "Ya Rasulallahi, ban taɓa wayewa, wato gari bai taɓa waye mini ba, face ina mai zaton cewa ba zan wuni ba. Sannan kuma dare bai taɓa yi mini ba, face ina zaton cewa ajali za ta yi halinta kan wayewan gari. Ban taɓa ɗaga sawun ƙafana ba, face ina ga kamar ba zan sauke ta ba.
Ban taɓa sauke wato sawun kafana ba face ina ganin kamar baran ɗaga ta ba. Sannan kuma ya ce, ina cikin hali na kamar ina ganin al'umma sun zo da ayyukansu, sun zo da annabawansu, waɗanda suka bauta wa gumaka sun zo da ayyukansu, munanan ayyukansu na barin bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar ina ganin ukuba da aka yi wa mutanen wuta suna hanyar wuta, kamar ina ganin kuma wato jaza'i na alheri da Allah ya yi wa mutanen aljanna sun kama hanyar aljannansu suna shiga aljanna. Wannan yana bayanin hali da yake ciki, wato hali na kyautata ibada, kamar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe sa a hadisin da muka yi sa a baya can, inda yake cewa al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, lalle lalle ka gaskatar da abun da ka faɗa, lalle lalle ka yi imani matuƙa, kuma ka gaskatar da Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa, ka gaskatar da Allah kuma ka sani cewa shi ahadun yake bayi da kini. Sannan kuma ya umurce shi da ya lazimci haka, wato ya mishi nasiha da ya ci gaba da wannan halin. Akwai lokacin da Sayyidina Mu'az bai samu sallan Juma'a ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya Mu'az, baka samu sallan Juma'a ba, wato ya aka yi baka samu fita ba, baka halarci sallan Juma'a ba? Sai ya ce, ya Rasulallahi, wani bashi ne na Bayahude wanda na gagara na biya wannan bashin nan, kuma ina jin tsoron na fita wannan Bayahuden nan ya kama ni, shine ya Rasulallahi na kasa fita, na kasa zuwa sallan Juma'a domin tsoron haduwa da wannan Bayahuden nan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, shin ba zan koya maka addu'a ba wanda idan ka yi ta ko da bashinka ya kai misalin dutsen Uhudu ne, wato ko da bashinka ya kai mizanin dutsen Uhudu ne, ya kai nauyin dutsen Uhudu ne, ko kuma ya kai girman dutsen Uhudu ne, Allah subhanahu wa ta'ala zai ije maka wannan bashin nan, zai yi sanadiyan ka biya wannan bashin nan? Ya ce, bala ya Rasulallah, iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, kulillahumma, wato wannan shine addu'an duk wanda yake da bashi a kansa, basussuka sun yi yawa a kan shi, yana neman yalwantuwa, yana neman biyan bashi, ya riki wannan addu'a da ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. At-Tabarani sun rawaito wannan hadisin. Addu'an ita ce, Allahumma ya farijal hammi wa kashifad durri wa mujiba da'watil muttarri rahman ad-dunya wal akhirah wa rahimihima irhamni fi qada'i daini rahmatan tughnini biha an rahmati man siwaka. Wato wannan addu'an idan aka duba yana magana ne akan wato komawa wajen Allah kuma neman wato biyan bukata daga wajen Allah. Ya ce Sayyidina Mu'az, fawazabtu ala du'a'i, sai na riki wannan addu'an ina mai yinta har Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mini bukata, wato na sami biyan bukata. An rawaito daga wajensa, wato daga wajen Mu'adh bin Jabal, hadisai kimanin 1750. Sayyidina Mu'az ya rasu cikin ibtila'i na ta'un da ya faru a wancan zamani na Sayyidina Umar, wato shekara 18 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna cewa manzon Allah, wato shi da Jundub bin Junada, su suka rawaito wannan hadisin daga wajen manzon Allah. Suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ittaqillaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ittaqillaha haythu ma kunta, wato ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ka aiwata umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ka bar hani, ka bar abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, ka nesanta daga abun da Allah subhanahu wa ta'ala Ya hana. Haithu ma kunta, a ko da yaushe, a duk lokacin da kake, a duk inda kake, a duk yanayi da kake, a duhu kake ne, Allah subhanahu wa ta'ala wannan ba zai hana wato Allah subhanahu wa ta'ala ya san hali da kake ciki ba. A cikin wato haske kake, wannan ma duka ɗaya ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Takawa shine mutum ya bi umarni na Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya bar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi. Sayyidina Ali da aka tambaye sa akan ma'anar takawa ya ce: "At-taqwa huwa al-khawfu min al-jalil, wal amalu bit-tanzil, wal qana'atu bil qalil, wal isti'dadu li yawmir rahil." Takawa shine jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma aiki da Alƙur'ani mai girma, wato aiki da abun da ya zo cikin Alƙur'ani mai girma, kuma barin abun da hani da ya zo cikin Alƙur'ani mai girma. Duk wani umarni a yi sa, duk wani hani da ya zo cikin Alƙur'ani mai girma a bar shi. Sannan wannan kuma bai fita, wato hadisin manzon Allah da kuma abun da suka zo a sunnan ma'aiki ba su fita ba, kasancewa a cikin Alƙur'anin akwai umarni na ɗa'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato aiki da Alƙur'ani da kuma sunnan ma'aiki ita ce ta ɗauki ma'anan wal amalu bitanzil. Wal qana'atu bil qalil, sannan kuma wadatar zuci, wadata da hali da Allah ya yi maka, ka yarda da hali da kake ciki, wato duk abin da Allah ya sanya a hannunka ka gode masa a kai, ka tsaya a kai, ka wadatu da haka, ka sani cewa daga Allah yake. Sannan kuma wal isti'dadu liyawmin rahil, sannan kuma mutum ya kasance a ko da yaushe yana nan a shirye tsab domin wato ranan ajali, ranan ƙarshe. Shiryawa domin ranan ajali, ranan ƙarshe shine mutum ya binciki kanshi kan lokacin bincikansa ya zo. Mutum ya kasance a ko da yaushe yana bincikan kanshi, shin akwai wani haƙƙin Allah a kanshi da bai yi ba? To idan akwai haƙƙi na ibada, idan akwai haƙƙi na wasu farillu, ya yi wannan, ya aiwatar da su saboda samun tsari ran gobe kiyama. Sannan kuma ya binciki kansa, akwai haƙƙi, shin akwai haƙƙi na bayin Allah a kansa tattare da shi, wato akwai bashi ne na mutane da yake hannunsa wanda bai biya su ba, ya yi ƙoƙari ya biya su. Wannan yana daga shirin wato zuwa, wato shiri na jiran ajali. Sannan kuma akwai wani haƙƙi daban wanda ya rataya a wuyansa na mutane, ya sani in ya gibanci mutane ya nemi musamaha daga gurinsu, ya nemi afuwa daga gurinsu, ya nemi yafiya a gurinsu. Shi yasa an gada daga wajen magabata na ƙwarai, a koda yaushe idan sun haɗu suna masu neman musamaha, saboda baki tana iya faɗan abu da mutum bai sani ba, mutum bai zaton wannan abun zai iya kawo masa fitina a ran gobe kiyama, ya je ya same ta kuma fitina ce a can. Shi yasa a koda yaushe in sun haɗu suna neman yafiya tsakaninsu, ba wai lalle sai sun yi rashin lafiya ko kuma sun ji akwai alama na barin duniya suke neman yafiya tsakaninsu ba. Suna ƙarfafa neman yafiya a irin wannan wata mai albarka, a irin lokacin mawasim kamar salloli, irin lokacin sallan azumi da sallan layya, irin watanni da suke da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya sani akwai abubuwa guda uku wanda duka zalunci ne. Zalunci na farko shine zaluncin bawa ga Ubangijinsa, wato zulmul abd li rabbihi. Addawawinu salasa: zulmul abd li rabbihi, wa zulmul abd li nafsihi, wa zulmul abd li ibadillah. Zulmul abd li rabbihi shine wato zalunci da ya shafi haƙƙi na Ubangiji, wato faɗiwa a cikin shirka. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala baya gafarta shi, sai idan mutum ya tuba ya koma daga kan fitina da yake. Amma idan ya mutu a haka, lalle ya mutu a cikin shirka kuma ya mutu a cikin fitina. Wannan shine ake kiran shi az-zulm allazi la yaghfiruhu Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sannan kuma Akwai zulmul abd li nafsihi, wato zalincin bawa ga kansa. Wani abu ne na alheri, abun da aka wajabta a kan shi, abun da aka aje a kan shi, ya aiwata su daidai, lalle ya tsira, ya samu jaza'i a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aka samu nakasa da wannan akan abun da aka umarce shi da shi, a can kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala komi yana hannun shi, hukunci yana hannun shi. Idan ya so zai yafe ma bawansa, kasancewansa rahimun, wato shadidun rahamati. Idan kuma ya so zai hukunta bawansa, kuma shi adili yake, kuma adalci yake wanzarwa, kasancewansa shadidul iqabi. Sannan kuma akwai wani na uku, wato shine zulmul abd li ibadillah, wato mutum ya cuci bayin Allah, zalincin mutum ga bayin Allah. Wannan ya shafi wato ka karɓi dukiyansu, ko kuma bashi da ka karɓa daga gare su kada ka miyar da shi, ka gibance su, ka faɗi munanan kalmomi a kansu, ka ci zarafinsu, ka doke su. Wannan duka yana nan a rubuce a littafin mutum. Idan mutum ya yi a duniyan nan, ya nemi musamaha, an masa musamaha, an masa yafiya, lalle ya tsira, zai fita a cikin wannan duniyan ba tare da matsala ba. Ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk yanayi da kake, a duk lokaci, a duk wajen, a ko ina kake. Takawa tana da amfani da dama. Daga cikin amfanin takawa akwai wato samun kariya daga abokan gaba. Allah yana cewa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Sannan kuma tana kawo wato tana gyara ayyuka, kuma tana kawo wato goge zunubai. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Sannan kuma tana kawo ƙauna, wato tana kai bawa ta sa shi a cikin jerin wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala zai musu ƙauna, zai ƙaunace su, wato inna Allaha yuhibbu almuttaqin. Sannan kuma tana ɗaukaka bawa, tana ɗaukaka manzilansa, tana karrama shi, tana kai shi ga manzila na karamci. Inna akramakum indallahi atqakum. Takawa tana sama sanadiyan samun bishara mai kyau, bishara na aljanna, bishara na shigan aljanna kan zuwa can, wato kan mutuwa. Alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Sannan kuma takawa tana zama sanadiyan tsira daga wutan jahannama. Thumma nunajji alladhina taqaw. Takawa tana zama sanadiyan samun shiga aljanna. Wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Sannan kuma takawa tana cikin sanadiyan wato samun fita daga kunci da wuya, samun arziki na halal. Allah yana cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Saboda haka Allah ya cika zukatanmu da takawa, Allah ya cika zukatanmu da annurin takawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wa atbi as-sayyi'ata al-hasana, wato kabi da aiki da kai, kabi idan ka sami kanka ka faɗi cikin aiki na zunubi, ka bi ta da aiki na alheri kamar sadaka, sallah, azumi, istighfari, zikiri. Wannan idan zunubin yana cikin sagha'ira, idan zunubin ba manya suke ba. Idan kaba'ira ne, aiki na alheri da za ta biyo baya, da ake bukatan ta biyo baya ta goge wannan zunuban nan, shine tubanka da nadamanka da jajircewanka na kada ka koma ka kuma faɗiwa a cikin wannan kaba'ira ɗin nan. Saboda me sa wannan ayyuka na alheri suke goge zunubai idan mutum ya aikata su? Idan mutum ya aikata zunubi, mala'iku ba rubuta shi. Idan mala'ika mai rubuta zunubi ya tashi rubutawa, wanda yake rubuta lada zai ce mishi dakata, ka bari ka gani ko da zai tuba, ko da zai yi istighfari. Idan ya yi istighfari ko ya yi aiki na alheri, za a goge wannan, wato shi wancan wanda yake rubuta zunubai bare rubuta ba, za a rubuta mishi aiki na alheri, sai ya samu lada, ladan da za ta goge wannan zunubin nan. Atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Sai ya ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, wato kayi mu'amala da mutane, kayi mu'ashara da mutane, mu'amala ta Managarta, mu'amala na mutane masu kyakkyawan ɗabi'a. Mu'amala, idan mutum yana so ya kasance mai kyakkyawan halayya, mai kyakkyawan ɗabi'a, abu mafi sauƙi gare shi shine ya yi koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda babu huluki da ya kai shi a kyakkyawan halitta da kyakkyawan halayya da kyakkyawan ɗabi'u. Allah ya ba mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu masu koyi ne da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.